Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan kowa ya tashi lafiya, mutanen duniya baki ɗaya. Wannan yaron ne yake ɗan yin wasu abubuwa da yake ɗan ɗaure mun kai. Haka na ɗan ja mana zagi a Kaduna da sauransu. An gaya maka mu akwai wanda muke hayaniya da shi ne, ko ɗan Jos ko ɗan Kano ko ɗan Kaduna waye? Bari in gaya maka. Ba na shiga abin da babu ruwana. Amma duk bidiyoyinka ina kallo, amma ban taɓa yin magana ba, amma kuma ka fara shiga wuce gona da iri. Ina gaya maka. Ka ringa lissafa mana. Ka gani na farko, idan ka zagi 'yan Jos, ka ga dai ni ɗan Jos ne. Ni na zauna a Jos. Ka gane ai? Sannan iyayena gaba ɗayansu Kanawa ne su. Ka gane ai? Sannan kuma ni haifaffen ɗan cikin garin Kaduna ne. Kaga kenan duk wayannan abubuwan duk garuruwan mu ne. Ya kake so ka rinka haɗa mu faɗa tsakankanin mu? Muna kallon kana ta iskancin ka, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan abin da kake yi, kai kana kallon ran da ka mutu, ranan wani zai fara posting ɗin wannan abubuwan da kake yi. Wannan abin da kai daidai ne? Shine rayuwa? Bari in gaya maka, ko ɗan wa kake ma waye, ba sanin sunanka ne ba, saboda ni ba harkokin ku nake shiga irin wayannan abubuwan ba. Amma ina so in gaya maka, go abin ka ya fara wuce gona da iri. Dan last a ƙungiyar mu ta Mofan ta 'yan fina-finai an yi maganar ka. Har ni ma faɗa na ce ina ruwansu da kai, su fara hana manya-manyan da suke iskanci iskancin. Ka gane ai? To amma daga baya sai na bibiye bidiyon ka, sai na ga abin da kake yi. Kai yaro ne. Nawa kake? Allah subhanahu wataala da yayi ni yayi ka gaba ɗayan mu dukkan mu fa Allah cewa yi wa ma khalaqatul jinni wal insa illa liya'budun. Amma kai yanzu, fi sabilillahi, mu muna harkar fim din, muna yin waye da sauransu makamanci haka, amma kai yanzu ƙananan yara suna kallon abin da kake yi, kai ba koya musu ba. Wannan hauka da kake ko neman content shirme ne. Wallahi, wallahi, billahi, na rantse da Allah, ran da ka mutu ranar za a fara posting din wannan abubuwan naka da kake kallo. Abin da kai mai kyau shi zaka gani, abin da kai mara kyau shi zaka gani. Haka aka faɗa. Allah subhanahu wataala ya ce fa may ya'mal misqala zarratin khairan yara, haka wa may ya'mal misqala zarratin sharran yara. Ya kake wannan abin ne? Sai ka ce wani ba musulmi ba, kana fitowa kai baka da iyaye ne ko baka da mafaɗa ne? Wannan ya zama na farko na ƙarshe. Wallahi in baka ji ba, mu za mu koyar da kai. Dan haka kana biyuwa kana zagin wasu manyan ka, kai ba ka gane cewa wani ya girme ka, bai kamata kai masa ba. Amma an yi kaza abu ya faru, ibtila'i, kai banda ma kai baka da lissafi, ai haƙuri ya kamata ka bayar. Ko da an buge ka a Jos, an yi maka kaza kaza kaza, sai ka ba da haƙuri kawai, saboda baka sani za ka ƙara haɗuwa da wasu daga cikin su ba. Haka rayuwa yake tafiya. Mu rinka lissafi kafin mu aiwatar da abu da Allah. Mu dukan musulmai ne, muna yin abin da muka tabbatar da cewa ranar gobe kiyama za mu iya tsayawa gaban Allah. Kowa na da kashin shi a gindin shi. Amma mu yinka yin abubuwa muna lissafawa, yau gobe me zai haifar mana, ya rayuwar mu zai kasance, ina za mu koma, yanzu ne zan mutu ko an jima. Amma ka zo ka sami yarinya kawai sai wannan shirman banza kake, kana tunanin wai kana neman content, kana hauka, you dey craze. To wallahi in baka nutsu ka bari ba, na rantsi da Allah, ko las haka yan mutum da muke group na yan fina-finai cewa ne waye kai haka, cewa na ci zan sa ran su da kuka su kawo ka inda suke. Duk inda kake zan sa ɗauko ka kawo ka, wallahi. Wallahi billahi, duk a inda kake a Kaduna zan iya sa ɗauko ka kawo ka. Saboda haka na baka last warning. Ka bar wannan abin da kake, kai dan uwana ne. Me a ciki? Ni ne bakin ɗinka last na ce me yasa za a shiga hurumin ka bayan ba su taimake ka ba? Haka ne. To amma ka shiga hurumin Allah kuma. Ka gane ko? Ka kiyaye. Allah ya sa mu dace.